Allah taimaki malam. Malam, idan mutum ya ƙirƙiri wata fasaha a yanar gizo, kuma wannan fasahar tana samar da kuɗi, sai darajar wannan fasahar ta kai nisabin zakka, shin zai fitar mata da zakka? To Salahu, wannan tambayar ka ce. Facebook nawa suke bayarwa, YouTube nawa suke bayarwa, Instagram nawa suke bayarwa? Ya kawo wannan tashar YouTube, Twitter, Instagram, TikTok, shafin Facebook. Da ina abin da suke bawa aka tara a shekara aka ga ya kai nisabi, za a yi zakka ko ba za a yi zakka ba? Salahu, za a yi zakka ko ba? Salahu, za a yi zakka ko ba za a yi ba? Kuna yi ku? Eh, ayin zai tambaya yake wai in ta kai darajar zakka kuna yi ko ba kwa yi? Tambaya yake yi. Ko ba ku fara ba ku? To kaji in nan darajar ta kai, ka tattara ka ga abin da waɗannan kafafen za su baka gaba ɗaya zai kai nisabi, ko? Misali Facebook suka baka $1,000, wannan suka baka $1,000, wannan suka baka $500, wannan suka baka $300, wannan ka tattara kaga sun kai 7,700,000. Na'am? Yanzu ya zama waɗannan su ne kadarorinka da suke jawo maka kuɗi. Kaga ba su shafukan zaka wa zakka ba, kuɗin da shafukan suke kawowa a shekara, ko? Tunda rubutunka ne da karatunka da wahalarka, kaga ba wanda zai hana kai ce ba za ka ci ba. Rubutu kai ko? Kai shafi ya burin ƙasa har kuma ya zo ana ba wannan shafin kuɗi. Kaga haƙƙinka ne, ko? Fasaharka ce, hikimarka ce, dabararka ce, azancinka ne.
Duk da cewa wata-wata wani sa'in suke bayarwa ko a
Eh, wai wata watan aka lissafa na shekara. Wanda yake cewa malam, Allah ya ƙara ilimi mai amfani. Don Allah malam, ina neman ƙarin bayani game da hadisin da yake bayani akan cewa ba a sai da gona, fili ko gida a sa kuɗin a kasuwanci. Akwai hadisi da ya zo akan wannan cewa ba za a samu albarka ba. Amma bayani ne akan hadisin ya bambanta. Wasu malamai suka ce eh, hadisi ne sahihi, don haka in kana da gona sai dai ka ba da hayarta ko ka ba da aranta. In kana da fili, in dai naka ne da kake zaune a ciki, ba wai dama sana'ar ka sai da filaye ba ne da sai da gonaki. In kana sai da filaye da gonaki ko a gona ka siyar. Irin wanda za su fita daga gidansu su siyar, in ya ji gari ya tayi sai ce bari ya koma Kurna ya sai da gidansa a nan. Daga Kurnan ma in ya ga gurin ya yi daraja sai ce bari ya koma Multara sai ya siyar. Daga nan sai ya ce kuma bari ya ƙara sayawa ya koma Bichi. A nan ya ji shi a can cikin Katsina. Yana ta tafiya yana siyarwa. To wannan maimakon ya siyar da ƙaramin gida, kai mafi yawa ma ko ba a faɗa a hadisi ba, da wuya ka ga wannan abin ya tashi. In dai kana da babban gida ka fita ka siyar ka sai ƙarami, wai dan kai jari da kuɗin babban, to ka ƙi lissafa mutum 100 da kasan sun yi haka, ka gaya mun mutum ɗaya da ya dawo kuma siyan babba. Ƙarshe wani ma wannan ɗin shi ma sai an sai da shi, wani ma an kuma sai shi ma na ƙasa da shi. Shi ma wata ran sai kaga kuma ma an sai da shi an koma haya. Wannan kamar ma abu ne kamar an wa abin baki. Haka yake faruwa tajribatan wa adatan wa urfan wa tajribatan. Kuma dama waɗannan abubuwan guda uku ana karɓar su a matsayin sikeli. Al'adatu al-muhakkama, al'urfu wal ada. Wani abin sai kaga al'ada ta tafi da abin haka, ko baka ce ba, sai ga haka yake faruwa. Wasu kuma suka ce a wannan hadisi mansukh ne, an soke shi, don haka ka sai da gidanka kai abin da za ka yi. Wasu kuma suka ce a hadisin ne bai inganta ba, ba shi da inganci, da haka tunda bai da inganci ba za a kafa hujja da shi ba. Mutum ya je ya sai da gonarsa, ya sai da gidansa, ko yana ciki ya kasuwancinsa, in ya samu riba daga Allah ne, bai samu riba ba ya haƙuri. Kaga mazhabi nawa kenan? Mazhabi uku. To cikin mazhabi uku nan duk akwai malaman da suka faɗa. Kai yanzu abin da ya rage ma sai ka ga wace mazhaba ce tafi maka sauƙi ka yi aiki da ita. Hadisin wanda suka ce hadisin mansukh ne, to wanne ne ya nasakinsa? Hadisan da suka zo da yawa akan ba mutum dama ya siya ya siyar, komai ma ya siya ya siyar. Wannan suka ce kuma da'ifi ne, kaga isnadinsa bai kai ƙarfin da za a kafa hujja da shi har ya haramta abu ba.
Saboda bai da inganci. Wanda suka ce kuma me? Wanda kuma suka ce hadisi ne sahihi, kuma abin da yake koyawa kenan karara, to kaga su a mazhabinsu ba za ka fita daga gidanka, sai dai in cinikin gidaje kake da gonaki sai ka yi, amma ba za ka fita daga gidanka haka gonarka kawai ku siya da gonarku ku shiga kasuwanci ba, tunda kuka canza tunani kuka daina. Wasu ka ce kuma hikimar haka shi ƙasa asarar ta kaɗan ce. Mafi yawa za ka ga asara ya fi samun dukiya da ake naƙila, abin nan, dukiya mai ciruwa an fi asara a cikin tafiyar da dukiya zaunanniya. Shi fili ba za ka zo a ce saboda ya daɗe ya daɗe ya tsuke ba, ko saboda ya daɗe ya daɗe darajarsa ta faɗi ba. In dai ka sai fili ka ajiye, sai ka zo ka tarar ya ninka ninkin ba ninkin, saboda birni zai ta tafiya ya je tarar da shi. Wani za ga an ba shi fili can dawa yana ta surutu. Wasu garuruwa ma da duk a bayan gari suke fa yanzu, amma duk an je an cin musu sun zama cikin gari. Wasu kuma suka ce hikima haka ma da ta sa aka ce ka a sai da filaye ka abin nan, saboda in ana ta sai da filaye duk za a sai da gonaki a shiga kasuwanci, sai noma ya karanci, sai gidaje su karanci, gidajen haya su fi yawa. Bisa an ka je wata ƙasa sai ka tarar kaso 75 na ƙasa haya suke yi, ba su da gidaje. To kaga kowa dai akwai ra'ayinsa akan waɗannan ra'ayoyi, kai kuma sai ka ɗauki wanda ya fi dace maka ba san rai ba. Wanda ya ce tambaya ta zakkar hatsi kwano nawa ce ake fitarwa da zakka? Ai mun faɗi cewa 60 sau 5 300, ausaƙi 5. Imam Malik ya faɗa a hadisi ko a farkon zakka in ka duba mun ce a Imam Malik ya kawo wannan hadisin, laisa fi ma duna khamsati ausuqin sadaqatun. Sadaqatun bata zamo ba fi ma duna abinda ke koma bayan khamsati ausuqin. To sai Imamu su yake cewa ausuq jam'u wasaq bi fatahil wawi, ana cewa kuma wisk bi kasr ashhuruha min kasriha, wa asluhu fil lugha alhiml, yana nufin abin dagawa. Wal muradu bi 60 sa'an, 60 sa'an. Sa'u kuma shine mudu 4, mudu kuma shine cikon hannu, tafin hannu guda 4 shi ke ba da mudu ɗaya. Mudu 4 shi ke ba da kwano ɗaya, kwano 60 shi ke ba da ausiki ɗaya. To ausiki 5 kuma yana nufin kwano 300. Idan ka gama noma, abinda ka noma ya kai ausiki 5, kwano 300, to sai ka fidda kwano 30. Kaga 30 so 10 300, ka fitar da ushiri kenan ko 1 over 10. Barkono yana da zakka ko ba a yi mai? Da can barkono da yake su Laraba ba sa cin yaji sosai. Ko ka taɓa ji an ce manzo Allah dangwala yaji? Ko suka je shatta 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 suke kira shi shatta, akwai harra akwai barida, sai dai a sa shi a kwalba da ɗan ruwa ka ɗan matsa kaɗan. Mu ne dama masu cin yaji. Shi za ka ga maganan wannan a zamanin sahabbai ma ba a maganan yaji. Da yaji ya zo ma su ake kira tawabil, sai dai a ce kayan haɗe-haɗe. An ce tawabil ya haɗa da me? Su kanumfari da masoro da citta da go kayayyakin dai waɗannan. To su ne su kimba su waye su ake haɗawa sai a ɗan samar da taste. Su manda, su kalwa, su girfa, duk suna cikin abubuwan da suke samar da taste. Su ake kira tawabil, spices. To saboda haka sai yaji ya zama a malamai kwata-kwata ba su yi maganarsa ba, na fayan wa isbatan. To kuma sai gashi mu kuma cikin arzikinmu a Najeriya akwai barkono, kuma ƙasashen waje suna son barkono, a Najeriya ma ana son barkono. To kuma zama barkono yana karɓa ajiya, Har ana yin kuɗi da shi. Shin barkono yana cikin nau'in abinci ko kuwa mahaɗin abinci ne? Wa zai ci barkono? Sai dai barkono in an daka shi a ɗan barbaɗa ko a ɗan ji taste. Kenan barkono ba abinci ba ne, kuma za a iya rayuwa ma babu barkono. Da haka malamai da yawa suka ce barkonan nan ka aje abinka, in ya tsada ka siyar. Ba za a kira ka wanda ya ɓoye kaya don ya tsada a siyar ba, saboda ba abinci ba ne. Mutane za su ka taɓa jin an yi zanga-zanga ba barkono a gari? Ai shine ɓoye barkonanka. Saboda haka in ka aje abin da mutane za su jigata, amma shinkafa in aka ɓoye ta fa, kowa na jigata. Amma barkono baka taɓa ji wani ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, wai a ce yanzu garin nan ba barkono. To sai me in ba barkono ba sai mu sha kalwa ba, inda akwai wasu abubuwan masu ɗanɗano a baki da za su tsaya a matsayinsa. To shi yasa wasu ko malamai suka ce a'a, kai kafa ka ce ba a wa barkono a ɓuyawa, ba a yin sa, ba a yin abin nan, shi ma fa arziki ne. Wani idan aka ce in an ɓoye barkono babu laifi, to sai ya je ya siya duk barkonon garin nan. A wayi gari ba barkonon gaba ɗaya, sai ya yi tsada ya fito da shi. To ai dama rashin tausayi shine ake kira wannan iddikari ko menene, wa rikaz wa fi ne ɗan wanda aka hana ɗin nan, ihtikari ko ihtikari. So da haka wani duk sai ya siya barkonon garin nan ya ihtikarin sa ya ɓoye, sai an waye gari ma barkonon ma da zaka ɗanɗana babu a gari, sai ya fito kuma ya sa tsada. To da haka kenan sai an yi taka tsantsan cewa barkono yana cikin abin da in ka ɓoye shi kai laifi ko baya ciki. Sai a ce a duba manufar mai ɓoyewar da kuma buƙatar da mutane suke yi zuwa ga barkonon da kuma lokacin da ya ɓoye ɗin. In duk ba a buƙatar sa ya yawa a gari, masu shi suna so su siyar su je su yi noma su sai abinci, sai ka siya ka ɓoye. Ko tunda shi dama kaɗan kaɗan yake tafiya, ba abu ne da zaka ga ko mai gida ma ai zaka ga ɗan barkonon da yake siyawa fa baya wuce kwano ɗaya, shi ma sai daɗe bai ƙare ba. Wani ma ya samu ɗan na kwalba shikenan ya ishe shi. Amma shinkafa da gero da dawa da masara, wannan aka ce babu su a kasuwa, za a shiga matsala. To Allah ya sa mu dace. Ne ce akwai mahaifiyar mai unguwar Cediyar Feru da makafin Ƙofar Wambai wanda Allah ya yi wa rasuwa a cikin satin nan. Muna addu'a Allah ya ji ƙarrai, Allah ya rahama. Muna neman addu'ar malam da ta ‘yan uwa baki ɗaya, Allah ya ji kanta da rahama. To Allah ya ji kanta, Allah ya yafe mata, Allah ya mata rahama. Haka kuma akwai babban ladan na wannan masallacin yana fama da rashin lafiya, to Allah ya ba wa ladan lafiya. Shi kuma yana buƙatar addu'ar ‘yan uwa, to Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sa kuma kafara ne. Yanzu ana yawan fama da zazzaɓi, sai dai a yi ta wa mutane addu'a, Allah ya kawo sauƙi, Allah kuma ya warkar da mu, Allah kuma ya sa kafara ne. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.